Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Wade Bullet ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum warahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Muradin Zuciya. Idan muke karanta muku littafin Nisan Jifa, wallafar Maman Boy. A ƙofar gidan sai Hindatu, Hafiz yayi fakin motarsa ya fito domin shine address ɗin da aka bashi. Cikin yanayin tausayawa mutanen da ke rayuwa a muhallin yake karewa unguwar kallo. Tsohuwar unguwa ce sosai, ga tafka tafkan kwatoci. Cikin 'yan matan biyu bai san wace ce Yarima yake nufi ba, kuma cikin su bai san wace ce aka bashi details ɗinta ba. Yana ƙoƙarin samun yaro ya tura gidan, wani matashin saurayi ya fito. Sallama Hafiz ya yi masa, suka gaisa, ya ci gaba da cewa, "Dan Allah wata yarinya nake nema." "Hindatu?" cewar matashin yana gyara tsayuwarsa tare nazarin Hafiz. Gyaɗa kai ya yi cikin son tabbatar da hakan ya ce, "Ita ce mahaifinta ya rasu ko?" "A'a, mahaifinmu na nan da rai, dan ni yayanta ne." Nan nauyin ajiyar zuciya Hafiz ya saki, ya sake duban sa ya ce, "Address ɗin da aka bani nan ne gidan, amma cikin ƙawayenta babu wata take a layin nan da babanta ya rasu?" Ya yi tambayar yana tsare matashin da idanuwa da zuwa lokacin ya fara tsorata da tambayoyin Hafiz. "Akwai aminiyarta sosai, wato Muhibbat, ko ita kake nema?" Cikin faduwar gaba da mamaki Hafiz ya zare gilashin da ke manne a idanuwansa jin yadda ya ji matashin ya ambaci sunan marigayiyar matar Yarima. Cikin ta'ajibi yayi saurin gyaɗa kai ya ce, "Eh, eh, ita ce, ka taimaka ka kai ni gidan, amma mai gida lafiya kuwa?" Yayi tambayar cikin wani irin yanayi. "Lafiya kalau abokina, ka kai ni dan Allah." Yayi maganar yana murmushi. Matashin na gaba, Hafiz na bayansa har suka isa ƙofar gidan su Muhibba. Yayin Hindatu ya shiga yi masa sallama da mama. Ba da jimawa ba suka fito tare da maman. Sallama mai kyau Hafiz ya yi masa, dan shi kansa bai san nawa ya bawa yayan Hindatun ba. Tunda aka damƙa masa kuɗin bakinsa ya gaza rufuwa, yana ta zuba godiya ya tafi. Gaisawa suka yi da mama, ya ƙara tabbatar da lallai bayanin da aka bashi nan ne gidan. Gyara tsayuwa Hafiz ya yi ya soma magana yana duban mama da ke tsaye jin abin da ke tafe da shi. "Sako ne daga masarautar Bendiyar, idan babu damuwa ina so mu tattauna." Cikin kaduwa mama ta dube shi, "Masarauta kuma? Allah ya sa dai lafiya." Ta yi tambayar tana duban sa. Jinjina kai yayi ya ce, "Lafiya kalau, sai ma alkhairi da tagomashi da nake tafe da shi." Cikin sanyin jiki mama ta yi masa iso cikin gidan, ta shimfiɗa masa tabarma suka zauna. Ta gyara zama tana duban sa don har lokacin bata sake da shi ba. "Ina sauraron ka yallaɓai." Gyara zama shi ma Hafiz yayi, ya numfasa ya so gabatar mata da mai gidansa, da haɗuwarsa da matarsa zuwa rasa rayuwarta, da halin da ya shiga a sanadin rashin matar tasa, da dukkan wani abu da ya shafi zamantakewar su da shi da matarsa, har zuwa ganin yarta da yayi mai irin fuskar margayiya Muhibba. Sosai mama ta tausaya wa Yarima Mus'ab don mutum ne mai tausayi da son tallafawa talakawa, don ita kanta sun sha amfanuwa da tallafinsa. To amma me wannan bawan Allah yake ƙoƙarin faɗa mata? Sannan wace irin kama ce haka matarsa take yi da yar tata? Kamar kuwa Hafiz ya san tunanin da mama take yi, ya zaro wayarsa daga aljihu, ya cire ki ya shiga gallery, ya nemo hotunan Yarima da matarsa wanda aka ɗauka lokacin shagulgulan bikinsu, ya miƙa wa mama wayar. Zai iya hango zallar mamaki da tsoro akan fuskar mama a lokacin da ta karɓi wayar ta ga hoton Muhibban ta sak. A take hannunta ya fara rawa, ba taɓa ganin matsananciyar kama irin wannan a duniya ba. Don ko tagwayen da suka kwanta a cikin mahaifa ɗaya ba za su nuna kamar Muhibba da wannan baiwar Allah ba. "Ba dan labarin da ka gama bani a yanzu ba, wallahi ba zan yarda wannan ba 'yata bace." Ta faɗa tana miƙo masa wayarsa. "Kina nufin Muhibban ki sak wannan ce?" Ya faɗa yana nazarin kalaman Yarima a lokacin da ya ce masa ya ga fuskar matarsa bayan kuma bata duniyar. "Tabbas kuwa, dan ban taɓa ganin kama irin wannan ba." Ta ƙara zancen cikin ta'ajibin da ya kasa fita a zuciyarta. Shiru Hafiz yayi. Hakika akwai wani babban al'amari da Ubangiji yake son fitarwa a cikin wannan lamarin. Sallama yayi wa mama bisa amincewarta da baiwa Yarima dama ya zo ya gana da Muhibba. Tana fata tare da ji a jikinta wannan shine ƙarshen matsalar Muhibba. Jinjina lamarin kawai take yi da take gani tamkar a mafarki. Wai magajin garin ne shine yake neman izinin fara neman auren diyarta. Ta rasa wani irin farin ciki za ta yi, ji take yi kamar a mafarki. Hakika ƙudurar Ubangiji ta girma tunanin mai tunani, kuma tabbas dukkan abin da ya jinkirta to lokaci yake jira. Shi kuwa Hafiz yana fita ya ci karo da Muhibba a soro, wadda shigowarta kenan ta dawo daga gurin kitso. Tsira mata idanu Hafiz yayi cikin tsananin faduwar gaba, har ta raba shi ta wuce ya bayanta da kallo. A ransa kuwa tasbihi yake yi wa Ubangiji na abin da ya gani. Muhibba kuwa juyowa ta yi ta dube shi, musamman yadda ta ji tamkar ana kallonta. Ai kuwa ita din yake.
Ke kallo har yana neman gwara kai da bango. Dariya ta ɗan subuce mata, bata san me ke damun wasu mutanen ba, su yi ta kallon mutum kamar sun ga wata halitta daban. Allah ya sani ta tsani kallon ƙurilla, bare namiji ya dinga yi mata irin wannan kallon. A inda Hafiz ya bar mama, a nan Muhibba ta same ta. Tunda na yi sallama mama ta amsa, bata kuma cewa komai ba. Na fahimci yadda jikin mama ya sanyi sosai. Har na nufi ɗaki na dawo na dubi mama na ce, "Mama, lafiya kuwa?" "Lafiya ƙalau Muhibba, ki je ki ɗauki abincin ki ki ci, an jima za mu yi magana." Na ce, "Shikenan mama." Na faɗa tare da tashi na nufi ɗaki. Na san dai tatsuniyar gizo bai wuce zancen ƙoƙi, wataƙila maganar aure na ne. Bayan mun idar da sallar isha'i, mama ta same ni a ɗaki ina ninninke kayan da na wanke ina sakawa a cikin trolley bag ɗina. Shigowar mama ya sa na mayar da hankali na kanta. Na ce, "Mama, kin ce za mu yi magana kuma har yanzu baki ce min komai ba. Shine abin da ya shigo da ni yanzu ai." Cewar mama tana zama a gefen katifa. Ni ma zama nai ina jiran jin abin da zai fito daga bakinta. Cikin nutsuwa mama ta warware min zare da abawa da dukkan abin da Hafiz ya sanar da ita. Ta numfasa ta ci gaba da cewa, "Na yi matuƙar tausaya masa. Na daɗe ban ga lamarin da ya bani mamaki da ɗaure kai irin wannan ba. Muhibba, ina ji a jikina addu'a ta ce Ubangiji ya karɓa, ya yi miki zaɓin da ba mu taɓa tsammani ba. Wallahi aure da mutuwa lokaci ne da babu wanda ya san sanda zai faru sai Ubangiji. Allah ya ɗauke matarsa don ya ƙaddaro zaman kwa inuwa ɗaya a matsayin ma'aurata. Muhibba, ita ƙaddara tamkar maganar da Bahaushe ke cewa tun ran gini tun ran zane ne. Gobe idan Allah ya kai mu zai zo ku gana." Ni kam kaina ya gama ɗaurewa da zancen mama. Na rasa wani yanayi zuciyata take ciki. San ban ji wani yanayi na daban game da shi ba. Da a ce ban yi kama da matarsa ba, na tabbatar ko kallon inuwar mu ba zai yi ba. Izza da sarauta da ke cikin jinin su ba za ta taɓa barin su su mu'amalanci talakawa ba. Suna auren ƙwarya ta bi ƙwarya tsakanin su ne da tagwayensu ko kuma 'ya'yan masu hannu da shuni. Ni ban yarda da shi ba gaskiya. Haka ne ta wasu wasi a zuciyata da ta ki samun nutsuwa game da labarinsa, duk da na tausaya masa game da mutuwar matar tasa. Kin yi shiru Muhibba, mama ta katse min tunanina da nazarina. Ƙaƙaro murmushi na yi na soma magana da cewa, "Allah ya tabbatar mana da alkhairi. Insha Allahu mama, zan yi ƙoƙarin ganin na share miki hawayenki." Ajiyar zuciya mama ta sauke cikin farin ciki. Ta sani babu macen da za ta samu wannan damar ta yi watsi da ita. To idan Allah ya kai mu zai zo. Ƙirjina ya buga da ƙarfi har sai da na zaro idanu, ban san me yasa na ji fargabar hakan ba. Na ce, "Allah ya kai mu," na amsa a sanyaye. A daren haka na kasance babu kuzari a jikina. Zantukan da muka yi da mama sai yawo suke min a kwanyata. Baki ɗaya wani irin yanayi nake jin zuciyata. Na ɗauki tsawon dare ina juyi da saƙa da warwara, ban san lokacin da bacci ya awon gaba da ni ba. Hafiz kuwa yana shiga mota kiran Yarima na shigowa wayarsa, dan tun da Hafiz ya tafi ya gaza samun sukuni a zuciyarsa, ya kuma gaza aiwatar da komai. Cikin girmamawa Hafiz ya ɗauki wayar ya ce, "Allah ya taimake ka, ga nan a hanya insha Allah." Shiru Yarima Mus'ab yayi yana ciza labbansa, har lokacin bugun zuciyarsa bai daidaita ba. Cikin wata iriyar murya ya kira sunan Hafiz ya ɗora da cewa, "Hafiz, kar ka dawo min da labarin da zuciyata ba za ta iya ɗaukar ɗacin sauraron sa ba." Cike da yaƙini Hafiz ya ce, "Insha Allahu ranka ya daɗe, na yi maka alƙawarin sanar da kai labarin da zai saka ka farin cikin da ka jima ba kai irinsa ba." Yana jin yadda Yarima ya sauke ajiyar zuciya mai sauti kafin su yi sallama. Kai tsaye GRA ya nufa dan a can Yarima ya ce ya same shi. Abban falonsa ya tarar da shi ya saka system a gaba, duk da hankalinsa da nutsuwarsa san baya a tattare da shi. Hakan bai hana shi abin da yake yi ba. Shigowarsa tare da sallama ya saka Yarima saurin miƙewa tsaye yana duban sa da jiran abin da zai fito daga bakinsa. "Allah ya taimake ka. Hakika na zo maka da labari mai daɗi." Zama Yarima yayi yana ci gaba da sauke ajiyar zuciya yana limshe idanu. Wurin zama ya nuna wa Hafiz da ya zauna ya faɗa wa Yarima dukkan abin da ya faru da yadda suka yi da mahaifiyarta, hatta sunan yarinyar da shi kansa bai san sunanta ba sai a ranar. Farin ciki da mamaki duk ya kama cika zuciyar Yarima. Babu abin da yake furtawa sai alhamdulillah. A ƙarshe dai Hafiz sai dai ganin Yarima yayi ya kai goshinsa ƙasa yana sujjadar godiya ga Ubangiji. Ya ɗauki lokaci mai tsawo bai ga matsanancin farin ciki a fuskar Yarima ba. Bayan ya yi sujjadar godiya ga Ubangiji, ya duba Hafiz da shi kansa yake cikin murmushi ya ce, "Ina fatan na samu karɓuwa a gare ta a lokacin da za ta ganni ko kuma jin labarin a bakin mahaifiyarta." Ya yi maganar yana murmushi tare da duban Hafiz. Jinjina kai Hafiz ya yi ya soma cewa, "Wallahi ranka ya daɗe, babu macen da zaka nuna kana so ta ganka kuma ta ƙi ka. Kuɗi, mulki, addini da kamala. Ina da yaƙini tun yanzu ta ƙagara lokacin zuwan ka ya zo don ta gama faɗawa a tarkon ƙaunarka." Cikin jin daɗin kalaman Hafiz ya nuna shi ya ci gaba da cewa, "Hafiz, kaga ƙudurar Ubangiji ko? Ina ji a jikina akwai alkhairi a tarayya ta da ita. Ba haka nan kawai Allah ya sake dawo min da Muhibba a cikin rayuwata ba. Gaskiya ne ranka shi daɗe. Allah yakan jarrabu bayansa da suka yi imani da shi don jarraba imaninsa. Hakika ka cinye wannan jarrabawar Ga kuma sakamako mai kyau. Limshe idanu Yarima yayi, still fuskarsa tattare da annuri, ya ware idanuwansa akan Hafiz ya ci gaba da cewa, "Hafiz, na gode da yanda kai tsayin dakan ganin rayuwata ta sake haɓaka cikin farin ciki." Cikin girmamawa Hafiz ya ce, "Allah ya taimake ka, aiki na ne na tabbatar da na kore damuwa a tattare da kai. Kai ɗin bango ne a gare ni, duk matakin da na taka a rayuwa kana da gudunmawa a ciki." Sun jima suna tattauna batun cike da farin ciki kafin Hafiz ya yi wa Yarima sallama. Yarima kuwa ji yake yi zuciyarsa ta dawo tamkar sabuwa, cike da bege da soyayyar matarsa. Matsanancin son da yake yi wa Muhibba ya dawo sabo fil. Washe gari kuwa da misalin ƙarfe 5:30 na yamma, driver ya ɗauke shi shi da Hafiz zuwa gidan su Muhibba. Sosai Yarima ya yi kyau cikin shigar tsadaddan yadi mai ruwan kwai wanda aka yi aikin sarfani. Hular da ya kafe a kansa kuwa irin ta 'ya'yan da suka gaji sarauta ce, ya sha kyau duk da ba wani ado ya yi ba, sai fitar da ni'imtaccen kamshin turare jikinsa yake yi. Fuskarsa ɗauke da annuri wanda zai nuna maka irin farin cikin da yake ciki. Shi kansa Hafiz lokaci zuwa lokaci yakan dubi Yarima cikin murmushi. A cikin motar kuwa babu wanda ke magana har driver da ya mayar da hankalinsa akan tuƙi. Cikin nutsuwa Yarima ya duba Hafiz ya soma magana da cewa, "Hafiz, bana so wani ya san wannan maganar don ko mai martaba ban sanar masa ba. Na fi so na baiwa Muhibba lokacin da za ta yi isasshen tunani a kaina. Ranka ya daɗe, babu wanda zai ji wannan maganar daga ɓangare na, kamar yadda babu abin da zan aiwatar har sai abin da kai umarni a gare ni." Cewar Hafiz cike da ƙwarin gwiwa. Murmushi Yarima yayi ya jinjina kai yana ci gaba da sauke ajiyar zuciya cikin yanayin farin ciki mara misaltuwa. Ko da driver yayi parking a ƙofar gidan su Muhibba, da sauri ya fita ya sami yaro ya tura ƙofar gidan. Yarima kuwa yanda zuciyarsa ke azazzalarsa na sake yin tozali da fuskar Muhibba, gaza haƙuri yayi ya balle murfin motar ya fito. Sosai yake karewa unguwar kallo tare da mayar da dubansa ga ƙofar gidan su Muhibba tare da tsimayin ganinta. Shi ma Hafiz saurin fitowa yayi ganin yanda Yarima Mus'ab ya gaza haƙuri ya fito daga motar. Ni kuwa tun ƙarfe 3 na yamma mamaki a zazzalata akan na shirya. Na lura sosai yadda take ɗaukin al'amarin nan wanda har yanzu ban daina ganin sa a matsayin bakon al'amari ba. Allah ya sani ina yin komai ne don farin cikin mahaifiyata, ba don ina jin soyayyar Yarima ba. Ban kuma damu da wani matsayinsa ba, kamar yadda shi ma na san zai aure ni ne saboda rashin matarsa take tsananin kama da ni. Karfe 4:30 na gama shiri na cikin wata atamfa mai ruwan madara da zanen fulawoyi, ɗinkin riga da skirt wanda ya matuƙar karɓar jikina. Na yi kyau sosai duk da ni ba ma'abociyar makeup ba ce. Iyaka na taje yalwataccen gashin girana na kuma shafa kwalli da kuma man leɓe. Hakan ba zai hana ƙara fitowa da kyawuna ba. Natural beauty shine sunan da mafi yawan ƙawayena ke kira na da shi. Na zauna ina kallon yanayin mama take aikin ta cikin farin ciki. Na lura dai zuwan Yarima tamkar an mata bishara ne da gidan aljanna. Ina jin ya take ta faman kiran yan uwanta tana sanar musu, ko dan hakan ma ai ba zan ba mama kunya ba. Na sauke nan na ajiyar zuciya ina ci gaba da sake-sake a zuciyata. Yaron makwabtanmu ne ya shigo tare da sallama ya ce, "An ce Anti Muhibba ta yi baki." Sai da zuciyata ta buga da ƙarfin gaske. Duba na mama ta yi ta ce, "Kin ji har sun iso fa, je ka ce tana zuwa." Ta ƙara shezan can tana duban yaron. "Ki ɗauko hijabin ki je, kin san jira babu daɗi." Cikin sanyin jiki na shiga ɗaki na ɗauko ƙaton hijabi na mai ruwan madara na saka na fita, ƙirjina na wani irin bugawa. A ƙofar gida na same su, wanda na gani ran nan yana farkon motar, sai ko mai irin kayan fadawa wanda na tabbatar bafade ne, shi ko ya ɗan matsa gaba da motar, sai shi mai gayyar da shigarsa kaɗai ta isa ta bayyana matsayinsa. Tunda na dube shi zuciyata ta tsananta bugawa. A take na ji yanayin numfashina ya canja, wani irin shock ya tsarga jikina, musamman yadda tunda na fito ya kafe ni da mayan idanuwansa. Ba kowane jarumi ba ne zai iya ci gaba da kallon ƙwayar idonsa saboda kwarjinin da ke tattare da fuskarsa da kuma idanuwansa masu canja yanayin ɗan adam. Shi kuwa Yarima Mus'ab ya gaza ɗauke idanuwansa akan Muhibba kamar yadda murmushi ya gaza ɓoyuwa a fuskarsa. Murmushi ne mai ɗauke da zallar soyayya da kulawa. Bai taɓa jin farin ciki da bakon yanayi irin na ranar ba. Ina ƙarasowa inda yake na ji yanda ya saki wata ajiyar zuciya. Sun koyar da kaina na yi ƙasa don tunda na sarka idanuwana da nasa ban kuma yarda na sake dubansa ba. Kaina a ƙasa na yi masa sallama. Ya amsa yana ci gaba da murmushi. "Barka da yamma," na faɗa kaina a ƙasa. "Barka da zuwa Gimbiya Muhibba." Ji na yi tamkar shi kaɗai ya iya furta sunana. Shi ma abokinsa da driver ƙarasowa suka yi muka gaisa. Da sauri driver ya ƙaraso ya buɗe murfin motar. "Bismillah," cewar Yarima Mus'ab da yake ƙoƙarin shiga mota. Jikina a sanyaye na shiga motar. Daddaɗan ƙamshin turarensa ya mamaye ko ina a cikin motar. Ga wani irin sanyi da ke tsatsafowa a cikin motar. Ni dai tunda na shiga ƙayatacciyar motar kaina a ƙasa ina wasa da hannuna, a matuƙar takure nake jin kaina. Shi kansa Yarima Mus'ab ya fahimci hakan, yana son ya saita kansa ya rage kallon Muhibba, musamman yadda ya lura hakan ya haifar mata da takura, amma bai iya hana zuciyarsa da idanuwansa hakan ba.
Numfasawa ya soma magana cikin sassanyar muryarsa mai tattare da nutsuwa. Hakika Allah yana son bayinsa kuma yana karɓar addu'ar bayinsa, kuma yakan yi wa bayansa sakamako mafi alkhairi, musamman waɗanda ya jarrabe su kuma suka cinye jarrabawar. Na rasa matata kuma Allah ya sake maido min da ita. Muhibbat, na san mama ta yi miki bayanin komai a kaina. Na san zuciyarki cike take da al'ajabi akan labarina da yanda matata ta yi kama da ke sak. Ba komai ba ne sai ikon Allah. Ina son Muhibbat, sai dai Ubangiji ya fi ni santa. Ya ɗan yi shiru yayin da ni kuma har lokacin kaina a ƙasa yake ina sauraron sa. Daga iya kalamansa na fahimci yadda yake matuƙar ƙaunar matar tasa. Cikin sanyin murya ya ci gaba da cewa, na haɗu da Muhibbat a ƙasar China shekaru 7 da suka wuce a wani babban kamfanin kasuwancin ƙera dukkan nau'ikan abubuwan amfani da wutar lantarki. Sabon kamfani ne da manya-manyan kasuwannin duniya ke buƙatar saka hannun jari a cikinsa. Duk da ni ɗan gidan sarauta ne, amma ina da sha'awar kasuwanci kuma ina son yin irin private life ɗin nan. Nakan baiwa kasuwanci na muhimmanci fiye da jaddada matsayina. Taron da muka yi taro ne da ke baiwa kowa damar faɗar abin da ke bakinsa na abin da zai kawo ci gaba a kasuwancin mu gaba ɗaya. A taron da muka yi a nan ne na ga Muhibba da yanayin experience ɗinta da yadda take performing a cikin al'umma da kuma kawo point ɗin da za su haɓaka kasuwancin mu gaba ɗaya. Ƙwazonta da iya lafazinta shine abin da ta yi attracting ɗina zuwa gare ta. Babban abin da ya kuma ɗaukar hankalina a kanta, kamewa da shigar mutunci. Duk da a yanayin speech ɗinta za ka fahimci ta zauna sosai a cikin Turawa. Duk da ba wasu shekaru ne da ita masu yawa ba, amma na yi mamakin yadda ta samu gogewa akan rayuwa. Matuƙa ta ɗauki hankalina da ba a taɓa samun ɗiya mace da na ji na kamu da tsananin soyayyarta a lokacin ba. Sai a lokacin ne na gane don ita kaɗai ne zuciyata ta gaza kallon kowace ɗiya mace bisa burin iyayena na son ganin na yi aure. A lokacin da muka fito daga ɗakin taro na neme ta na rasa saboda yawan mutane, amma ban fitar da ran sake haɗuwa da ita ba. Cikin sanyin jiki na nufi parking space. Ina shirin shiga mota na ji ta yi min sallama, fuskar ta ɗauke da murmushi. Tsananin farin ciki da mamakin da na tsinci kaina a ciki na gaza ɗauke ƙwayar idanuwa na a kanta. Kafin na yi magana ta yi saurin miƙo min identification card ɗina da kuma biro na. Sa ka manta da su ne akan desk a lokacin da kake har haɗa files ɗinka zaka tashi. Kallon mamaki na bita da shi na ce, "Thank you, amma ya aka yi kika san na manta da su?" Murmushi ta kuma yi mai narkar da zuciyar dukkan wanda aka yi wa, ta ɗora da cewa, daga lokacin da ka tashi ka fara presenting kanka zuwa jawabanka na ji ka burge ni, hakan yasa na fara nazarin ka, lallai ka san kasuwanci. Ikon Allah, ashe dai mun burge junanmu a lokacin. A lokacin na tabbatar da zuwa na China babban tagoma shine ga rayuwata. Ba mu yi sallama ba sai da muka yi exchanging numbers. Muhibbat Alkasim kenan, yar asalin jihar Jigawa ce. Mahaifinta shahararren ɗan kasuwa ne da zai iya gogayya a cikin manyan gogaggun 'yan kasuwa biyar masu ji da kansa a Najeriya. ‘Ya'yansa uku duk mata, Sarat ita ce ta farko, sai Muhibbat, sai kuma Fatima. Yana matuƙar son ‘ya'yansa da gatan taso, ya ba su ilimi sosai, sun yi karatu mai zurfi, bai tauye kowa ba dangane da future ɗinsu. Muhibbat tana da sha'awar kasuwanci, hakan yasa duk mafi yawan companies ɗinsa ita ke jagorantar su. Cikin ƙanƙanin lokaci soyayya da matsananciyar shakuwa ta kulla tsakaninmu. Na fahimci kusan lokaci ɗaya muka kamu da soyayyar junanmu. Ban ɓata lokaci ba na gabatarwa da mai martaba burina na son aurenta domin a nema min auren nata. Shi kansa mai martaba ya yi matuƙar farin ciki, musamman kuma mahaifin Muhibbat, duk inda aka ambace shi a Najeriya an san shi. Cikin satin ya sa aka je Jigawa aka nema min aurenta. Daga ƙarshe dai na mallaki Muhibbat a matsayin matata. Kuma Allah ya karɓi rayuwarta ne a sanadiyar accident lokacin da za ta je Jigawa bikin ƙanwarta, ta tafi da ciki ɗan wata 6. Yarima ya ƙarashe labarin cikin yanayin fama mikin zuciyar da yake ji tamkar yanzu komai ke faruwa. Dago da idanuna na yi na dubi yanayinsa, yanayin yadda ya takaita min labarin na tabbatar zuciyarsa ce ke azabtuwa. Takaitaccen labarinsa ya sanyaya min jiki. A hankali na motsa laɓɓana na ce, Allah ya ji kanta ya karɓi shahadarta. Ya amsa da amin yana sauke ajiyar zuciya da ƙoƙarin saita nutsuwarsa. Ya zuba min idanuwansa ya soma magana da cewa, haka kawai na ji ya kamata ki san wani abu game da Muhibbat. Ya yi shiru na 'yan sakanni kafin ya ci gaba da cewa, ina mai fatan ki amince ki maye min gurbinta mu shimfiɗa sabuwar rayuwa. Shiru na yi kaina a ƙasa, ƙirjina na ci gaba da bugawa da ƙarfi. Muhibbat ya kira sunana cikin wani irin yanayi da ya tilasta min ɗago da kaina na dube shi. Ina son ki, zan baki farin ciki, soyayya da kulawa a rayuwa fiye da yadda kike tsammanin samu.
Samu. Fata na ki cike min gurbin giɓin da zuciyata ta yi. Ki warkar da tsohon mikin da ke cikinta, amma ba zan so kaina ba ko tilasta miki ki so ni. Fata na ki zama mai tausayi da ceto. Kalamansa duk sun ɗaure jijiyoyin jikina. Cikin rashin sanin abin da zai fito a bakina na soma motsa laɓana na ce, Allah ya tabbatar mana da dukkan alkhairansa. Sai da ya saki sassanyar ajiyar zuciya ya amsa da amin. Hirar tamu ba ta yi wani tsayi ba, na yi masa sallama tare da sanar masa mama na son ganinsa. Ya sakar min wani irin murmushi tare da limshe idanunsa ya ce, gani nan shigowa insha Allah, ki min iso. Ba tare na sake duban sa ba na amsa da to. Wata leda ce yar karama mai shegen kyau ya miƙo min. Gaza yi masa musu na yi, na karɓa, na yi godiya, na shige cikin gida jikina a sanye. Mama na tarar, na sanar mata gashi nan shigowa, na wuce ciki. Ina shiga ɗaki na ajiye ledar akan loka, na zauna a bakin katifa, na rasa irin tunanin da zan yi game da wannan al'amari. A ƙarshe dai zuciyata ta yanke min, still ba ni yake so ba, matarsa ce zuciyarsa take so. Ina da yaƙinin da ban yi kama da ita ba, babu abin da zai kawo shi gurina. Cike da jin haushin kaina na ja tsaki, ko me yana wani damuwa da hakan bayan kowannen mu da manufarsa ta yin auren? Zai aure ni ne saboda matarsa, ni kuma zan aure shi ne saboda ina so na ga mamana ta yi farin ciki, musamman na cikar burinta na aurar da ni. Ina jin shigowar Yarima cikin gidanmu na nutsu sosai don jin abin da za su tattauna. Mi sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a wai.